Assalamu alaikum wa rahmatullah. Auren haɗi, daɗi ko wahala? Masu kallon mu, yau abin da za mu tattauna a kai kenan. Menene auren haɗi? Yaya ake auren haɗi? Menene auren haɗi yake haifarwa, ko kuma wani irin matsaloli yake haifarwa? Ana jin daɗin shi ne ko wahalar shi ake sha? To, wannan dai ga iyayenmu masu so su haɗa mu aure, azan ana so mu yi aure, musamman ma mu mata. Ana so mu yi aure, lokaci yayi, ya kamata ta yi aure. A zamanin mu lokacin mu ba mai kaiwa shekara 18, shekara 15, 20. Ha ba fi sabilillah, ya kamata ta zo ta yi aure haka nan, me take jira da ita? Za irin waɗannan maganganu iri-iri za ka dinga jin su yana going round. To, before you know it, sai ka ga iyayenmu sun fara tunanin, okay, ya kamata fa akwai faɗan gidan malam wane, ya kamata mu zo mu haɗa ta da shi gaskiya, tunda dai har yanzu babu manemi, har yanzu ba wanda ya zo ya ce yana son ta, saboda sun ƙosa ta aurar da ita. Ba za su duba abubuwan da zai je ya dawo ba. Auren haɗin zaga ko abokai, ya yaran abokanansu, ko kuma yaran 'yan uwa. Wani sun zubin ma za ga ba ma yaran 'yan uwa ba ne, wani ma za ga tsoho ne ma, ya isa ya kai shekarun mahaifinta, amma kawai da ya zo ya dan nuna dan canjin shi, ya nuna menene ake cewa dattawa biyun nan, shi kenan magana ya kare. Sai a ce, "Ok, fine, ya kamata a haɗa shi da Zulai a tafi, auren nan fa zai haɗu dole." To, kuma abin da zai faru shine za a yi auren, ita yarinya saboda biyayya ga iyaye, tabbas an ce iyaye ku nema ma 'ya'ya mazaje na gari, amma kuma ba kowane irin mazaje ba, sai da aka ce mazaje na gari. Saboda haka ya kamata a ce an duba kafin an ce an je an yi wannan auren. Amma ina, saboda an kosa da ita ko kuma ya dan kawo kuɗin shi, ana so a yi auren nan, a yi a yi a tafi. Abubuwa zai zo ya dinga wakana a cikin rayuwarsu na auren yau, duka daban, zagi daban, rashin ci, rashin sha, waye da sauransu. Ko da ta kawo korafi cikin gidansa, za a ce ai daman can ba ta son auren. A'a, kakka ka yadda malam, kaka sake ka yadda da ita, ba haka bane, daman can ba ta son auren, saboda haka dole ta koma gidan. A hakan za ta ci gaba da haƙuri, saboda me? Iyaye sun riga sun ɗaura, kuma ita za ta yi biyayya ga iyayenta. Yaya za ta yi? Dole ta yi haƙuri, ta yi zaman cikin kunci, cikin takura a irin wannan auren. Don haka ina kira ga iyayenmu a taimaka mana. Mu ma kanmu ba yin kanmu ba ne mu kai wani certain stage ba mu aure ba. Abu an ce komai lokaci ne. Idan lokacin ta fa yayi, kowace mace da mijinta, in lokaci yayi tabbas dole za ta yi aure. Amma ba a ce wai ka je ka jefa yarka ga hannun wani wanda bai kamata ba, ko kuma wani wanda bai dace ba. Fi sabilillah, a dinga yi ana dubawa. Ya kamata dai a ce a kiyaye.